Wani abu da ya faru a Kano 'yan shekarun baya, wani mutum mai kuɗi ne. To sai Allah ya jarabce shi da irin rigingimu na iyali haka, ai ta samun saɓani, ai ta samun saɓani, ai ta samun saɓani. Wata ran sai yana sama, ba su san ya dawo gida ba. Ya dawo yana sauri zai ɗauki wani abu. Ka san kana akwai son gidan bene, ko ɗanya ne na ɗan yi ɗan kut a yi shi. To shi yana da bene babba, saboda haka ya dawo ma ya hau sama, ba san ya hau sama ba. Sai ya ji da kunnensa matan shi huɗu ne, duka suna hira. Ɗaya tana cewa ai ita ran da duk Alhaji ya rasu filazan nan na guri kaza take so. Duk yanda za ta yi wallahi ita dai sai an bata wannan filazan, ko ciko za ta yi sai ta bayar. Sai dai ta ce ita kuma wallahi nan gidan ta fi so. Ta saba da mutanen unguwar nan, Alhaji ya rasu ita duk yanda za a yi nan gidan za a bar mata. Ita ce to ita tunda ɗanta ke manajan gidan mai guri kaza, ita ta fi son ɗanta ya ci gaba da samun kuɗi. To gidan man guri kaza ita shi za ta san yadda za a bar ma ɗanta. Ita ɗayar sai ta ce to ita dai ai gwamma rayuwar dai Alhaji da mutuwa Alhaji ya fi mana. In yana raye duk abin da muke so za a mana, amma duk abin da kuke ganin za a bamu in fa bai raye wallahi ko an bamu sai ya ƙare. Ƙarshen ta shine mai arzikin, mu da ƴaƴanmu ba mu ne masu arzikin ba. Alhaji yana ji da kunnen shi bai ce komi ba. Sai ya ƙara likimu irin na Ganduje ya ƙyale su. Yadda sai gama hirarsu suka tashi ya sako ya tafi abin shi. Gari ya waye sai ya kira babban ɗan shi, ya girma sosai irin shi mutumin ya kai kama ce shekara kama ce 70 ko ya wuce. To babban ɗan shi yana wurin shekara 40 da wani abu kila ko 50 misali. Sai ya kira babban ɗan, ya kira duka matan, ya kira 'ya'yan gaba ɗaya. Ya ce to jiya na ji hirar da aka yi. Wance ga abin da ta ce, wance ga abin da ta ce, wance ga abin da ta ce, duk 'ya'yansa suna gurin. Ya ce in kuma ƙarya ne ni na ji ba labari aka ban ba. Ina sama ƙarfe kaza daidai lokaci kaza, wadda ta ce ƙarya ne ga Alƙur'ani ta rantse. Aka yi zuru zuru. Sai ya ce to yanzu kai wani tunda kai ne babba nan gidan nawa ka kira masu baluwas sama gidan baluwin nawa gidan zai yi, in kana so ka siya, in baka so zan siyar a waje in kama hayan gidan. Duk abin da ka san ina da shi daga yau zuwa ƙarshen watan nan zan siyar. Duk abin da kake so ko abokanka ke so, tunda kai dama ɗan kasuwa ne kana da kuɗinka, ka zo ka siya. Kai kaɗai ne yadda mu wannan, amma ban da kai sauran matan da 'ya'yan ban yadda kowa ya siya ba. Yanzu ni a ce har ma magana ake in na mutu wannan na san nan, wannan na san nan. Akwai wani wasa da muke muna yara, iya naɗi bunawa. To wata ni yanzu tun da raina ana mun iya naɗi bunawa, wannan ya ɗibi nan, wannan ya ɗibi nan. Yace to wallahi za su sha mamaki. Yana gama magana da su kawai sai ya ciro waya. Sai kira limamin masallacin anguwarsu. Ya ce ma liman, ya ce liman yanzu da a sake gina masallacin juma'an nan da a gina makaranta wanne aka fi so? Sai ya ce ai ranka ya masallacin nan duka shekara shi nawa da ka gina? Shekara sha wani abu kenan. Ai gwamma a gina makaranta. Sai ya ce to a tambayi gidajen da suke kusa da masallacin. Kai na wakilta liman, kowane mai gida ka tambaye shi in sun yadda za su siyar amma gidan kuɗi, ka faɗa min za a rushe za a gina makaranta. Kuma an gina makarantar za a ɗauki malamai wanda za a biya su albashi, ni zan biya albashinsu na shekara 25 nan gaba, sai a sa a banki a aji. Haka ya dinga yi. Yana tafiya kawai da ya ga wani tsohon masallaci sai ya tsaya sai ya kira limamin. Ce wannan masallacin filin naku ne? Eh. Kuna so a gina muku ne ko me kuke so? Eh, suna so a gina. Sai ya ce to a kira mai anguwa, a kira dagaci, sai wurin hakimi. Kawai sai ya sa a rushe sai ya gina. Haka ya dinga yi kawai. Kamun ka ce wani abu ya gama da komai nashi gaba ɗaya. Ya ce wa babban ɗan, kai ka dinga kawo mana abin da za a ci da safe, da rana, da yamma. Kuɗin makarantar ƙanninka ga wani abu ya ɗauka ya bashi, ce ka je ka ajiye, ka dinga biyan kuɗin makarantar su, wannan ban ɗora maka ba. Gida kuma ya siyar ma da ɗan nashi, ya ce shikenan. Ba ni da komai, in na mutu kowace ta koma gidan ubanta, tunda abin ya zama haka. Su kuma ƴaƴa yadda na nemi nawa Allah ya sa na samu, su ma su je su nemi nasu. To wallahi da yawa sai wani abu ya faru mutum zai gane haka. Kana raye wallahi ka aikin alheri, kar ka jira sai gobe ko jibi. Wallahi da yawan abubuwa akan idanka za a maka bayan ba idanka, wallahi za ka sha mamaki. Akwai wani mutum da ya rasu a Kaduna, a wani wuri ana kiran shi Millennium City, gida mai kyau sai ya rasu. Ya zo an yi walima, an yi komai, Juma'a, Asabar, Lahadi zai koma Abuja sai hadari ya rasu. Gidan fa aka buɗe, aka yi walima, amma da aka ɗauko gawar shi aka dawo da shi gidan, matan kin yadda suka yi a shiga da gawar shi falo.
Saboda jini na zuba kai ya karni. A wurin fakin ɗin mota aka aje shi aka mai wanka. Shi da gidan shi ba kwana 2. To yanzu kai wannan da zai dawo duniya, ai ka san abin da zai sai da Allah ya sani kawai. Ƙarshen ta in ya dawo duniya sadaka da gidan ma ya ce a huta ko? To saboda haka kana raye kai aikin alheri. Kakka jira sai gobe ko jibi. Wallahi kakka jira sai gobe ko jibi. Akwai wani mai kuɗi da aka taɓa yi a nan garin, a nan Zaria, Alhaji Abdulaziz Mamman Gusau. Kullum nakan faɗa alherin shi. Da ƙasa yake ɗiba yake ba mutane, wallahi ya isa ƙasan da yanzu ya ɗibi rijiya gaba 1000 ya bayar. Haka ya dinga yin alheri. To yanzu alherin da yake yana cin yana bin shi.